Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin chemistry. A wannan darasi din za mu fara darasinmu na farko akan chemistry, inda za mu introduction to chemistry, ma'ana za mu gabatar da menene chemistry. Zuwa ƙarshen darasin nan za ka san menene definition na chemistry, sannan kuma ka san inda chemistry ke da amfani, ma'ana career opportunities da yake tattare da chemistry, sannan kuma za ka san menene chemical industries da kuma amfanin chemical industries a wannan darasi din kenan. Ba tare bata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Za mu yi amfani da material kamar yadda kuke gani domin ya ɗan sauƙaƙa kuma a ɗan fi fahimta. So ga definition na chemistry nan daga da muka haɗa. Wannan shine: chemistry is study of science dealing with matter, its properties, composition and transformation. Sai aka ce it explain the mechanism behind chemical reaction. With the help of chemistry, we understand the world around us. To wannan shine dai definition na chemistry. Menene chemistry? Chemistry wata bangare ne na kimiyya wanda yake bincike akan abun da mukan iya gani da idonmu a nan duniya. Misali, duk abun da ka gani ka iya tabawa, duka chemistry ya bincike a kai. Misali, an tambaya, in aka tambayi chemist me da me ya haɗu har yayi wannan, za a iya cewa duka zai iya faɗan menene da menene aka haɗa. So in aka ce matter, muna magana akan duk wani abun da muka iya gani, muke iya tabawa, har ma wani abun da ba ma iya gani da ido, duka suna matsayin matter. Muddin aka ce wai matter is anything that has mass and occupies space. So wannan shine mass. So da taimakon chemistry mun fahimci duk wasu abubuwa, ko kuma ce yawancin abubuwa muna fahimtan su, musamman waɗanda muke tattare da tare da su. Sai aka ce career prospect tied to chemistry application. Ina da ina ne chemistry yake da amfani? Kada ku manta, wannan darasi na farko, sannan kuma da yake muna farawa daga farko ne, ya zama kusan dole mu fara da misali duk yadda abun ya zo. Kasancewan wannan darasi ne wanda kai ma kakan iya karanta shi da kanka ka fahimta, sai dai za mu yi bayani ne da mace muka zo muka yi bayani a gaba, ko kuma muka zo muka ɗora wasu abun da za mu ɗora a gaba, ya zama mun yi komai da komai, ban bar wani abu a baya ba. So don haka career opportunities a chemistry su ne kamar haka. Aka ce with the help of knowledge of chemistry, scientists in various professions apply the principle of chemistry to improve the standard of life of human standard, to improve living standard of humanity, such as da amfani da chemistry abubuwa da yawa sun zo mana a sauƙi a yau. Misali, ta ɓangaren medicine, ba sai mun faɗa ba, ta ɓangaren kiwon lafiya mun san taimako da magunguna suke yi, kuma waɗannan magunguna dukansu an yi amfani da ilimin chemistry wurin haɗa su. So dole dole chemistry na da matuƙar amfani. Idan kana buƙatar wannan material, wannan material ɗin is ready for you. So za ka same shi in kai mana magana ta WhatsApp ta number da muke bayarwa kullum a 081 28 14 18 16. Sai kuma ta ɓangaren agriculture, ma'ana ta ɓangaren harkar noma, chemistry ya taimaka sosai domin manoma a da suna, misali, manoman yanzu suna noman, misali, ruɓannin, ko kuma in ce multiples of yield da ake samu a baya shine ake samu a yanzu. Misali, ruɓanyin, me zan ce, abu dai, misali in ka samu ɗaya, shi zai samu fiye da biyu, zai samu hudu, zai samu har goman abun da ake samu a da yanzu ana samu dalili da chemistry. An samu hakan ne dalili da misali chemicals da suke controlling weed, shine ciyayi waɗanda ba a so a gona, da kuma pest, waɗannan abubuwa da suke cinye mana amfanin gona. Sai ɓangaren military, ma'ana ta ɓangaren soji ko kuma tsaro. Ta ɓangaren tsaro, tun da aka ce since invention of gunpowder, ma'ana lokacin da aka ƙirƙiri abin da ake cewa gunpowder, ma'ana sinadarin da ke aiki wurin in an harba bullet, sinadarin da ke fashewa ya tura bullet ɗin nan da ƙarfi, ma'ana gunpowder. So chemical become increasingly crucial, ma'ana chemical sun zama sai da su sannan a iya ƙirƙiran misali makamai, weapons, Da kuma creation and development, a ƙirƙiri makamai ko kuma a bunƙasa su, duka ana buƙatar chemicals daban-daban. Waɗannan duka kuma da chemistry ne ake amfani da, ma'ana da ilimin chemistry ne ake yin waɗannan abubuwa. So kamar misali rocket fuel da nuclear reactor da kuma nuclear reactor and fuel duka, ma'ana man da ake sawa jirgin da ake zuwa duniyan wata, ko kuma in ce inda ake zuwa space, ko kuma in ce irin su a ce an je su moon da sauransu dai, kamar yadda na faɗa baya, duka waɗannan chemicals ɗin ana samun su ne da sanadiyan mutanen da suka karanci chemistry. So don haka atomic bomb, bomb da ake kira atomic, wani bomb mai ƙarfi da ake kira atomic, shi ma dalilin chemistry ne yasa aka same shi. So don haka chemistry ya taimaka ta ɓangaren tsaro. Sannan chemicals and petrochemical industries, ma'ana ta ɓangaren chemicals da kuma petrochemical industries. Chemical da kuma petrochemical industry, aka ce variety of chemicals used by human for many purpose. Ma'ana akwai chemicals da yawa da mutane suke amfani da su da wurare daban-daban, kamar acid da base, duka suna amfani ne wurin neutralization of stain ko kuma wasu chemicals ɗin da, ma'ana wurin wanke, wurin cire dauɗa ko kuma wurin sanyaya wani chemical ɗin daban, duka ana amfani da acid, chemicals daban-daban dai. So aka ce hundreds of chemicals and products are available because of petrochemical industries. Ma'ana dubbannin chemicals da kuma abubuwan da aka samu, ma'ana products na chemical, suna nan a kasuwa dalilin da petrochemical industries. Daga haka chemistry ne, ma'ana ilimin chemistry ne ya haifar da wannan chemical industries. Sannan aka ce space science, ta ɓangaren sararin samaniya ana amfani da chemistry sosai domacin misali a san, misali aka ce earth in menene composition, chemical composition of earth, za a iya faɗa maka akwai oxygen certain percentage, akwai kaza certain percentage. Sai a ce kuma chemical composition, ma'ana me da menene, wani chemical da wani chemical ne suka yi earth, an faɗa. Sai kuma a ce wani chemical da wani chemical ne suka yi moon, ma'ana wata. Nan ma da za a yi bayani dalili da chemist suna cikin a wannan, yana da suna da ma'ana a rawar da za su iya takawa mai girma a ɓangaren space science, ma'ana abubuwan da suka shafi sararin samaniya ko kuma in ce sama jannati. Sannan construction, ta ɓangaren gine-gine ko kuma wani ƙere-ƙere, su waɗannan chemistry ko kuma chemist suna da babbar rawar da suke takawa su ma. Misali a ce siminti, cement mixture ne na compound daban-daban na calcium. So dalilin wannan chemistry yanzu haka ya zama na duk wasu abubuwan da ake ginawa ana amfani da ake amfani da siminti, ko kuma ma a ce karafunan da ake amfani da su, a misali metal steels ko kuma in ce alloys, are chemically designed for certain criteria for strength. Ma'ana irin waɗannan ƙarafuna da ake amfani da su wurin gini ko kuma alloy, akwai wasu mix na ƙarafuna da ake ce musu alloy, ko kuma a misali wasu chemical ɗin an tsara su ne musamman domin su jure wa wani yanayi. Misali yanzu ƙarfen jirgi, kafin a yi ƙarfen jirgi dole sai an shirya an ga ƙarfen nan bai da nauyi, sannan ƙarfen nan na da ƙarfi, sannan ƙarfen nan na iya jurewa ruwa, na iya duk wa'innan abubuwan. Duka abubuwa ne da ake dubawa yayin yin waɗannan ababe, kuma chemistry suna gaba-gaba gurin bincike akan wannan. So haka misali ta ɓangaren yin jirgin ruwa, ka san dole ƙarfe mai jurewa ruwa, ko kuma misali wurin yi masa fenti, duka dai dole chemistry suna ciki. Sai yanzu aka zo muka zo wani topic kuma, adverse effect of chemistry. Menene matsalan chemistry kuma yanzu? Tunda mun gano cewa chemistry na da ɓangarori daban-daban da zai amfani, to shi chemistry kuma ya me matsalan chemistry? Sai suka ce rusting and corrosion, ma'ana tsatsa da kuma ƙonawa, kamar misali irin na acid. Waɗannan matsala ne na chemistry. Idan aka ce matsalan chemistry a nan, ba ana nufin abin da mutum ya ƙirƙira ya haɗa ba, a'a, ana nufin chemistry da dama na nan. To yanzu don in ka samu ƙarfe, sai aka yi ruwan sama, sai ruwan sama ya taɓa ƙarfen ka, ƙarfen ya tsatsa, da mace mun san da a condition da are necessary for rusting, Ma'ana akwai yanayin da ake bukata dole sannan karfe ya tsatsa, sai an samu ruwa, an samu oxygen, sannan kuma sannan a ce ga karfen, sannan a iya samun tsatsa. So don haka in karfe ka ɓoye shi, bai taɓa ko ya taɓa ruwa amma in bai taɓa tsatsa ba, oh sorry, ya taɓa ruwa amma bai taɓa iska ba, ma'ana oxygen ba, bare yi tsatsa ba. Ko kuma ya taɓa a misali karfe na taɓa oxygen amma babu ruwa, bare tsatsa ba. So rusting and corrosion, idan an yi ruwan sama misali kan wani abu karfe, sannan kuma ga ya samu a dama akwai oxygen tun da a waje yake, zai yi tsatsa. To wani tsatsan da ya ba wai sai mutum ne a ce ya yi ya samar da wannan yanayin ba, a'a, haka kawai aka yi ruwa kuma ya yi tsatsa, duka ma chemistry ne za mu ɗauka. Ma'ana chemistry kan iya zama abin da mutum ya yi, ko kuma abin da yake faruwa da kanshi, ko kuma abin da Allah ya yi su haka, duka za mu ɗauke su a matsayin chemistry. So idan wani abu ya faru da ta yanayi na chemistry, ko da ba mutum ne ya yi ba, za mu ɗauke shi a matsayin chemistry. To don haka wannan illan chemistry ɗin nan illa ne, amma kuma ba wai mutum ne ya haifar da wannan illa ba, dama haka abun na faruwa. So aka ce matsalan chemistry akwai rusting, ma'ana yin tsatsa. Corrosion kuma shine kamar misali acid ya ƙona ƙarfe. So chemical activity sometimes result in our disadvantage. Ma'ana wani lokaci chemicals ga chemistry ne amma kuma sai ya zama mana matsala maimakon ya zama mana abu mai kyau. Misali irin rusting of iron and corrosion of solid structures. To akwai abubuwa da yawa da suke a cicinyewa dalili da tsatsa ko kuma wannan corrosion dalilin acid. So waɗannan duka za mu ɗauke su a matsayin matsalan chemistry. So sai kuma abu na gaba shine poisoning. Ma'ana bayan muna da rusting a matsayin matsalan da chemistry ke janyowa, akwai kuma poisoning, misali yin guba ko kuma kashe wani dalilin guba ko kuma sa wani guba. Sai aka ce advancement in chemistry led us to discovery of different kind of poison which could be potentially dangerous in bad hands. Ma'ana samar da guba ya an samar da guba dalili da ci gaba da ake samu wurin chemistry, an gano ga wannan guba za kamar fiya-fiya a wannan abun. So da duka babu waɗannan guba masu iri kala daban-daban haka. So samun waɗannan guba yanzu misali sai shiga hannun da ba shi ne ba, misali sai aka ya shiga muggan hannaye, kaga zai zama matsala sosai a hannun mutane. Sai kuma abu na gaba shine drug abuse. Idan aka ce drug abuse shine misali ana nufin shaye-shaye. So drug abuse raise concern globally. Ma'ana drug abuse ya zama matsala na duk duniya dalili da mutane da yawa, dalilin da mutane da yawa suna shiga cikin shaye-shaye. Dalilin kuma shine chemistry ne samar da magunguna, maimakon su yi amfani sai suka zama sai mutane suke amfani da su wurin yin shaye-shaye. Hakan babban matsala ne na chemistry. Duk da cewa gashi an yi su don amfani, amma an dubi ɓangaren cewa kuma mutane sun ɗauke su sun zama 'yan shaye-shaye. Ka gani ma sai mu ce chemistry ya ɗan yi kawo mana matsala. So idan aka ce drug abuse, drug abuse ana nufin drug are chemically made for proper use by doctor's prescription. Ma'ana magunguna ana yin su ne musamman domin cin maganin wani matsala kamar yadda dokta zai faɗa. To amma idan aka zo sai wani ya sha su ba tare da prescription ba, ya zama drug abuse. To don haka drug abuse yanzu is misuse or unprescribed use of medicine. So pollution. Pollution na ɗaya daga cikin matsalan chemistry. Me dalili shine pollution ana nufin gurɓata yanayi. So kasancewa yanzu an samu akwai chemistry, ilimin chemistry, an samu ana yin masana'anti kamar irin na man fetur, misali ana yin kamfanoni irin masu tace man fetur. A dalilin chemistry an samu yanzu ana yin injuna, an gane yadda ake amfani da mai gas ko fetur a yi injuna, ko injuna sai amfani da waɗannan. So hakan kuma ya sa ana samun gurɓacewan muhalli. So babban matsala ne pollution. Pollution yana kawo abubuwa da yawa kamar irin global warming. So global warming na nufin zafafa zafi zai ƙaru na duniya gabaki ɗaya. Ma'ana sanyin da ake yi da yanzu zai ragu. Da ba zafi, yanzu an ɗan ƙara zafin kaɗan. Hakan yana sa akwai wanda ake ce musu Polar ice, misali idan wannan ƙwallon duniya ne misali, so mu ɗauka nan a ce arewa, ko kuma mu ɗauka nan a ce arewa, mu ce nan kudu. So inda rana yake haskawa, misali a ce yana haskawa direct a nan ne, misali wannan shine rana. So idan rana na haska wannan haka, so nan inda rana yake haskawa yawanci yana ɗaukan zafi. Ta nan kuma inda ba rana baya haskawa sosai direct, yana zama da ƙanƙara sosai. So ƙanƙaran kuma suna iya zama da ɗan tudu haka, misali a nan, nan ma suna da ɗan tudu haka, misali za ka kamar duwatsu ne amma duka ƙanƙara ne. So idan ya zamana an samu pollution har aka samu global warming, ma'ana duniya ya ɗan ƙara zafi kaɗan, wannan ƙanƙara ɗin zai iya narkewa. Zai iya narkewa kuma ka san ƙanƙara ruwa ne. Dalilin narkewan shi kuma zai sa ruwa ya ƙaru, misali teku da ke bayan nan duka zai ƙaru, ma'ana ruwan teku za su ƙaru, ko kuma ce yawan ruwan teku zai ƙaru, sai ya zama na inda suke kusa da ruwa duka za su samu abun da ake ce mishi flood, ma'ana ambaliya. Dalilin ambaliya kasancewan a polar ice, polar ana nufin south, misali nan north. So nan ana ce mishi north pole, nan ana ce mishi south pole. Dalilin polar ice sun narke, ruwa zai ƙaru, tekuna za su batse, kuma in tekuna suka batse, inda kuka aje da ai nan ne iyakar ruwan teku, yanzu zai haura sosai har ya shiga gidajen da suke kusa-kusa da teku. Haka kuma irin tsibiri ƙanana-ƙanana da dama suna wani level na misali suna nan a wani level, ruwa zai iya lulluɓe waɗanda ba sa da tsawo dama. So wannan matsalan pollution kenan, shine ake ce polar ice. So sannan akwai dalilin pollution, misali yanzu a hayaƙi akwai wani hayaƙin da ake ce mishi a carbon 2 oxide haka, sannan akwai carbon 4 oxide. Menene carbon 2 oxide? Menene carbon 4 oxide? Duka za ka zo ka san su in kana bibiye da mu a cikin darussan da muke na chemistry. Za mu zo mu yi bayanin su dalla dalla. So shi carbon 2 oxide ɗin nan yana da haɗari musamman a wurin numfashi. Misali zai iya in ya shiga hancin mutum, yakan iya zuwa ya competing da jini, hemoglobin na jikin mutum, sai ga mutum jinin shi ya gurɓace kuma mutum zai iya mutuwa yanzu. Ya danganci yawan wannan. Sai sauran kuma gases ɗin, wannan duka gases ne. Akwai wasu gases su kuma kamar irin carbon 4 oxide wannan, to su kuma suna iya jiƙa sai su zama a misali zai zama wannan carbonic acid haka. Wannan idan ya zama wannan a matsayin acid, misali iska ya tashi sama sai ya zo ya zama acid haka, zai zama ruwan da za a muku gaba ɗaya na ɗauke da wannan acid ɗin da yawa. To acid ɗin suna nan da yawa, ba wai iya na carbon ɗin nan bane, ma'ana iya carbon 2 bane. Akwai kashe-kashe, ana ga wannan gases ɗin da suke jiƙa su zama ruwa, amma wanda yake acid, wanda ya kama da acid, wanda yake da taste na acid kaɗan, ana gaya musu greenhouse gases, ko kuma yes, a ce musu greenhouse gases. So wannan greenhouse gases ɗin idan suna nan da yawa a cikin sararin samaniya, da ruwa na zuwa, za in suka jiƙa ruwan zai zama ɗan acid, yana ɗauke da acid kaɗan, ko da kaɗan ne, to zai ɗan kawo matsala ga ɓangarori irin na kamar gidaje. Misali zai ɓata kwano, duk wani abun da ke ƙarfe in ya taɓa, kaga acid baya shiri da ƙarfe, zai dai ɗan ji masa kaɗan, yau ya ji masa, gobe ya ji masa haka, yau an samu acid, gobe an samu. To duk da cewa ba za ka gane akwai acid a cikin ruwan ba tsaban ƙanƙantansa, amma dalilin da dai akwai ɗin zai kawo matsala. Haka kuma zai kawo matsala a ɓangaren noma dalilin wannan acid da yake ɗauke da shi. To don haka waɗannan ruwan da za a riƙa yi idan yana ɗauke da irin wannan acid ɗin ana ce masa acid rain. So wannan acid rain ɗin shine matsala. So su kuma waɗannan gases ɗin ana gaya musu greenhouse gases, greenhouse gases. So dalilin haka ne yanzu dole mu guji pollution.
Sai kuma abu na gaba. Scientific method. So mun gama da matsalan misali chemistry, su ne akwai pollution, akwai rusting of iron, akwai corrosion, akwai drug abuse, akwai misali mun yi magana akan pollution. So duka waɗannan matsala ne na chemistry. Dalilin chemistry ne, ma'ana reaction ne da yake faruwa waɗanda ya zama mana matsala. So sannan aka zo aka ce scientific method. So science explain nature to us. Menene scientific method? Ana nufin hanyar da ake yi a bincike. Ma'ana idan muna karanta chemistry, ya aka muka samu ilimin chemistry? Shin ya aka yi hanyar chemistry nan gaskiya ne suke faɗa? Za ka gane ne ta in ka san menene scientific method. So scientific method aka ce science explain nature to us. Science yana bana bayanin menene nature, mana ya komi da komi suke a nan duniya. Yanda suke ɗin nan, science zai mana bayani. To akwai wani hanyar da suke bi wurin karatun, misali idan abun nan har a gane ya yadda abun yake, ta yadda bare zama misali kuskure ba. Misali kai ka ɗauka baƙi ne, ashe fari ne. To ya aka yi ma ka gane baƙi ne har daga ƙarshe kuma ya zama fari? Wannan shine scientific method zai nuna maka haka. So a cikin bayani a science, misali in aka ce wannan abun yana yin wani abu kaza, to za a baka daman ka je ka bincika idan kana ganin ba haka ba ne. Misali za ka ji wasu suna cewa science akwai ƙarya, akwai gaskiya, akwai yaya dai. So science yadda suke shine idan baka yadda da yanayin wani abu ba, kana da daman ka je ka gwada da kanka, sai ka tabbatar musu cewa lalle ba haka ka yi ba, ko kuma ba haka abun yake ba. Idan har ka iya tabbatar musu da abun ba haka yake ba, kuma ta hanya a aikace, ma'ana ta yanayin da ba wai iya kai ne kaɗai kake iya ganewa abun ba haka ba. Misali za ka iya nuna wani ma ya gane ai abun ba haka ba ne. So daga nan kai ma sai mu ce ka zama scientist. Daga nan kuma za a baka lamban yabo, kai ma kuma sai a ce ka kawo wani abu sabo. To duk abun da suka yi, za su yadda za su ba mutum dama ne ya je ya gwada. Ba a buƙatan kawai ka yadda da abun da suka faɗa. Ma'ana ba wai kawai ana so ka yi imani da abun da suka faɗa ba ne. A'a, suna so yadda in suna faɗan abu za su baka daman ka je ka gwada idan domacin ka tabbatar. Sannan kuma ba sa cewa kawai ka yadda da su a haka. So ya suke yi wannan bincike nasu? Sai aka ce na farko akwai observation. Observation ana nufin kawai misali sai ka ga wani abu na faruwa. Misali sai muka ce kawai ka zo ka ga misali kawai kai ka zo ka ga ai idan dankali misali ya fita waje ko kuma yana rana, jikin shi zai koma kore bayan ba kore ba ne farko. So yadda yake koma koren nan, ka zo ka gani, so ka yi observing, mana ka duba ka gani lallai abu yana komawa kore. To sai ka sa hypothesis ko kuma question. Ma'ana sai mu je sahu na gaba, shine bayan ka ga abu ɗin kana so ka yi bincike a kai, to sai ka yi wa kanka tambaya ko kuma ka ba kanka hypothesis, ma'ana ka gwada ka ce so yanzu sunlight expose, ma'ana sunlight cause exposed part of potatoes to turn green. Sai ka tambayi kanka, to yanzu wannan abun me yasa haka yake faruwa? Shin rana kenan na mai da wannan abun green? Sai ka tsaya a nan, ka ce abun rana na mai da abun nan green. Sai ka bincika ka gani abun nan da gaske ne haka ne, ko kuma a'a wani abu ne daban yake faruwan da baka gane ba. Sai ka yi experiment. Experiment ana nufin bincike na kimiyya. Ya za ka experiment? Shine aka ce take two fresh potatoes of similar size, ma'ana ka ɗauki dankalin nan guda biyu waɗanda girman su daidai yake, sai ka sa su, place one potato exposed partially to light, ma'ana sai ka sa ɗaya a rana, ka bar ɗaya kuma a inuwa na tsawon sati 2. Idan kai haka, ka yi experiment kenan, kana bincikawa kowane bayan kwana ɗaya ko kuma lokaci zuwa lokaci kana dubawa. Sai mu zo wurin data collection, ma'ana yanzu ka dudduba, ka yi bincike, ma'ana ka ɗauki bayanai. So Data collection ma'ana za ka ɗauki bayanai yanzu. So sai ka ɗauki bayanai, sai ka ce data collection, sai mu ce observe both potatoes on exposed and unexposed part. Ma'ana yanzu haka tattara bayanai kuma ka ɗan dudduba menene ke faruwa. Sai ka ce to ka ɗauki wannan abun ka dudduba ɓangaren shi da ka bari a rana. Misali ɗayan da ka ajiye a cikin ranar ma ba ka bar jikin shi duka bane, ka ɓoye wani ɓangare, ka bar wani ɓangare. Sai ka bincika shin inda ka bari a ranar ya koma green ɗin? Ya koma. Idan ya koma, shi kuma ɗayan da ka bari a gefen shi bai koma ba, kaga kenan ya zama kenan lallai akwai wani abu. So sai ka ce, sai ka kwatanta kuma wanda baka sa a rana ba, shi akwai wani ɓangaren shi da ya koma green ne? In ka gwada za ka ga bai koma ba. To daga nan dai ka gane lallai ashe rana yana da wani, yana kawo wa wannan potato ɗin ya koma green. Idan kuma ka je sai ka gwada, sai ka ga ai nan wanda ka aje a inuwa ma kaga ya zama green, kaga dai an samu matsala. Sai ka koma baya ka sake yin bayani ko kuma ka sake yin bincikenka mai kyau, ka tabbata menene yake faruwa ko kuma ka tabbatar da yadda abun yake faruwa. So in ka gama, in har ka samu abun ya nuna maka positive, ma'ana if your experiment shows positive result, idan abun da kai na ya nuna lalle haka ne fa, abun nan yana komawa green, then draw conclusion and say, sai ka ce hasken rana na kawo inda aka bari na kallon hasken rana, ma'ana potato da aka bari na kallon hasken rana zai zama green. So don haka shine bayanin kenan. Idan ko ba haka ba ne, misali ka gwada sai ka ga an ɗan samu matsala, a'a bai zama green ɗin ba, ko kuma ko ina ya zama green, duk dai matsalan da abun da ka fara tambayan kanka a wurin hypothesis ɗin nan yanzu bai tabbata ba. Misali dama ka ce wai shin hasken rana na mai da wannan abu ya zama green? Sai ka gwada sai ka ga ai ba iya inda yake ranan ba, ko ina ma yana, ma'ana ko ina ma ya koma green. So kaga maganan ka na farko dai yanzu ba haka take ba, sai ka sake. Idan kuma kaga haka ne, maganan ka ta farko haka take. To idan maganan ka na farko ba haka ba, sai ka canza maganan, sai ka ce to ko idan potato kawai ka aje su a waje, ko kuma ka fidda su ka aje su, ko kuma ka cire su daga misali idan gaba ɗaya ya koma green wanda ka sa shi a rana, so za ka iya cewa shin idan ka kai potato rana ko ɓangare ɗaya yake taɓa, yake kallon hasken rana, dukkan shi zai koma green? Wannan za ka iya ƙara wani bincike, sai ka bincika ka gani. Sai in ka kai lokacin da abun da ka faɗa a farko ya tabbata gaskiya, daga nan sai kai conclusion, sai kai communicate result naka, ma'ana sai ka ba wa saura bayani. Akwai scientific community wanda za ka je ka ba da bayanin ka akan cewa ga shi gwajin da kai kuma ga shi amsan da ka zo ka samu. To daga nan za a ce lallai fa haka ne. Wasu ma za su gwada. Idan sun gwada suka ga abun sun nan gaskiya ne, to kaga kenan za a ce lallai fa haka ne, ashe potato yana komawa green in ya kalli rana. To su ɗin za su gwada, su gwada, su gwada yau da gobe, kullum wannan ma ya gwada, wancan ma ya gwada. Idan abun ya zama lallai haka ne, to za ku iya samar da wani abun da ake ce mishi theory. Ma'ana ku fa yanzu kun gano cewa wannan abun haka yake. To amma idan kuka ƙara gwada wannan abun, kuka ƙara maimaitawa, kuma har yanzu dai yana ta nuna muku lallai gaskiya ne, an gwada shi a wurare daban-daban kuma ya zama na gaskiya, so wannan abu za ku kira shi da law ko principle. Abun da ke nufi a nan shi ne maganan cewa rana na mai da dankali kaza ɗin nan, sai a ɗauke shi a matsayin principle ko kuma law, dalilin lallai abun ya tabbata ko a ina an gwada, a can an gwada, a ƙasashe daban-daban an gwada, a wurare daban-daban, ba a dai aka samu matsala ba, sai a ɗauki abun a matsayin law. So wannan shine scientific method, yadda ake gano abubuwa a kimiyya. Idan ka ga an faɗi abu a kimiyya, ba wai mutum ɗaya ne ya faɗa ba kawai, an gwaggwada wurare daban-daban ne, wurare daban-daban, kuma ya zama na gaskiya. To amma matsalar shine wasu lokutan akwai abubuwan da ba wai an gwaggwada su ko ina ba ne. Misali suna matakin su na misali a matsayin theory, ba a gama tabbatar da su ko ina ba. Wannan ya gwada ya yi, wannan ma ya gwada ya yi, amma ba a gama dai tabbatar da abun haka yake ba, zai tsaya a matsayin theory.
Idan kuma abun ya tabbata ne, zai iya zama law ko kuma principle. Don haka a cikin kimiyya, idan ba a tabbatar da abu 100% ba, ba zai zama law ba. Shi yasa idan kana sauraro, in ka ji an ce maka theory, to da sauran abun, ma'ana bai gama zama guarantee ba, shine sai ake ce masa theory. Amma duk abun da aka ce masa law, to wannan abu ɗin ka ƙi ka so, ka yadda ba ka yadda ba ma, abun nan haka yake, domin mutane 100, 1000 sun gwada, kuma hakan ne abun ya tabbata. Kuma ko kai ne aka baka daman ka gwada, abun da zaka samu kenan. To amma ba a buƙatan sai misali ka yadda sannan abun ya aiki, kuma ko baka yadda ba abun zai aiki. Abun da suke matsayin law su ne kamar a ce law of gravity. Misali, abu zai faɗi a ƙasa, kana sake shi kawai zai faɗi a ƙasa. To ka yadda da baka yadda ba ma, abun nan zai faɗi a ƙasa. Sannan misali law, misali Newton law of motion, ma'ana yadda Newton ya ce in dai har ka bar abu a tsaye, to in dai ba wani abu ya taɓa shi ko shi ya motsa kanshi ba, ba zai taɓa motsawa ba, abun zai zauna a tsaye har abada, komin daɗe wanda za a yi, sai dai in wani abu ne daban ne zai motsa shi. So waɗannan su ne law. Idan ka dubi wannan law ɗin nan, ba wasu abubuwa ba ne manya, wasu abubuwa ne da muka abun yana nan yadda yake. Misali, abu ya taso daga sama, misali ka saki abu a sama zai faɗi ƙasa. Wannan abu ne wanda yake shekaru zuwa shekaru, amma ba wanda ya taso ya faɗi wannan abun sai wani da ya zo lura da abun, kawai sai ya faɗa, sai ya ce ai abun nan kaza da kaza. Gashi na abu mai sauƙi ne, kuma haka ne, kuma ya zama na duk wanda ya faɗa yanzu bayan shi ɗin ne da ya faɗa, dalili da duk wanda ya kowa ya san abun, amma ba wanda ya magana akai. Haka kuma misali, in ka bar abu ka aje shi, zai shekaru ba iyaka, sai dai in wani abu ne zai taɓa shi. Wannan haka ne, kuma abun yana da ma'ana, yana da ma'ana. In ka aje abu ba zai bar wurin ba, ai haka ne, zai bar wurin? Ba zai bari ba, musamman ma irin a ce abu ba rai, ba wanda zai ɗauke shi, ba iskan da ya buga shi, haka kawai. So duka waɗannan ana gaya musu laws. So law a cikin physics ko kuma a cikin science ana nufin duk wani abun da ya zama na guarantee ga yadda ga yana aiki, su ne ake sa su musu a matsayin law. Su kuma yawanci ba a musu a kansu ba. Ka je wani lokaci akwai mutanen da ba kimiyya suka yi ba, sai ka ji suna cewa wannan abun ba haka ba ne, ko kimiyya na ƙarya akan wani abu daban. So ba su sama su taɓa wani abu akan law ba, wataƙila sai dai irin theory. Theory kuma dama ba abu ne wanda yake da guarantee ba. So duk wani abun da ka sani yake da guarantee a cikin physics ko in ce science, abu ne waɗanda da ka ƙi da ka so, da ka yadda da baka yadda ba ma, abun haka yake. So in za magana akan chemical industry. Many chemical products are available in market that greatly improve living standard. Ma'ana akwai wasu ababe a cikin kasuwa da aka sarrafa su daga chemical industries ne suka samar mana su. Ma'ana industries da suke aiki da ilimin chemistry su samar da chemicals daban-daban da kuma wasu kayayyaki daban-daban, ana gaya musu chemical industries. Waɗannan chemical industries suna samar mana kayayyaki kala-kala daban-daban da suke taimaka mana wurin rayuwarmu ta yau da kullum. Haka yasa suna sauƙaƙe mana rayuwa. This product come from different category of chemical industries. Ma'ana waɗannan kayayyaki da ake amfani da ilimin kimiyya don samar da su suna zuwa mana ta ɓangarori daban-daban. Ma'ana suna zuwa mana daga chemical industries ɗin da aka raba kashi-kashi. Misali, akwai chemical industry na farko mai suna petrochemical industry. Petrochemical industry wani industry ne da ke amfani, da ke samar da, da ke sarrafa petroleum da wasu chemicals ɗin. This industry provide us with product like, ma'ana waɗannan kamfanoni suna samar mana abubuwa kamar irin fuel, ma'ana abun wuta. Idan aka ce fuel, ana nufin duk abin da zai ci da wuta, abin da za ka yi girki da shi, abin da za ka sa a mota, misali ka tafi man jirgi, man mota, diesel, duka ana gaya musu fuel. Sai kuma plastic, abin da suke kamar roba ko kuma in ce irin leda. Duka ledoji, irin abun da ake yin buhu da su ne, leda da su, duka waɗannan suna zuwa ne daga petrochemical industry. Da kuma synthetic rubber, akwai wasu robobi da ake amfani da su kamar irin roban taya da sauransu. Da kuma detergent. Detergent ana nufin kamar abun da suke, misali powder da muke aiki da su wurin wanki, kamar irin Clean. Duka waɗannan suna zuwa mana daga industry da ake ce musu Petrochemical industry. So abin da za mu yi a gaba kuma shine ok, mun yi petrochemical industry, yanzu kuma za mu yi bayani akan pharmaceutical industry. Pharmaceutical industry, industry ne da take samar da magunguna da misali ƙwayoyi da kuma magunguna. Su ne pharmaceutical industry. Suna amfani da ilimin chemistry domin su sarrafa waɗannan magunguna da kuma an ce ƙwayoyi. Sannan fertilizer industry su ne kamfanoni na chemist, ma'ana kamfanonin da ake amfani da ilimin kimiyya wurin sarrafa abubuwa kamar nitrogen, phosphorus, potassium da kuma fertilizer. Ok, da potassium fertilizers, ma'ana wurin sarrafa nitrogenous fertilizer da kuma phosphorus fertilizer da kuma potassium fertilizer. So waɗannan kamfanoni ana gaya musu chemical industry, amma kuma chemical industries ma, ma'ana chemical industry ma daga cikinsu wanne? Fertilizer industry. So sannan soap and detergent. Soap and detergent, idan aka ce soap ana nufin sabulu, detergent ana nufin abun misali irin da Omo, in ce Clean, waɗannan su ne detergent. Aka ce soap and detergent industry, ma'ana kamfani da ke samar da sabulu ko kuma detergent, garin Omo ko kuma garin Clean. Aka ce produce cleaning products, su kuma suna samar da duk wasu ababen da muke amfani da su wurin wanki ko wanke-wanke. Sannan paint and dye industries, ma'ana paint, fenti, dye ma'ana abin da ake rini shine dyes. So paint irin ma dyes ma ina gani daga sunan ne, irin wanda ake amfani da shi wurin lalle. So paint and dyes industry makes color and coating. Suna amfani da su wurin yin kala. Misali za a amfani da dye sai a rina yadi, misali sabo kuma wani iri ne za a rina shi. Sannan kuma ana amfani da dye ɗin nan ko kuma paint ɗin nan wurin coating. Idan aka ce coating shine misali wannan shine a ƙarfenka, misali haka ƙarfe ne, sai ka nemo wani fenti sai ka shafa har fentin ya tattare ko ina yadda kaman ƙarfen bare tsatsa ba, ka shafe fentin a kan ƙarfen, shine ka yi coating, kaman ka ɗora wani abu ka lulluɓe, shine coating. So ana lulluɓe abu da fenti, za ka lulluɓe gini, za ka lulluɓe ƙarfe, duka ana gaya mishi coating. Sannan cement and glass industry. Siminti shine cement, sannan glass, glass da muka sani, makes color and coating, ma'ana suna amfani wurin taimaka mana wurin kayayyakin gine-gine. Sorry, wannan ma ina ganin na manta in samu. Ana amfani da su gurin construction. So wannan kusan iri ɗaya ne. So sorry, is typing error. Sannan food and chemical industry. Waɗannan food and chemical industry aka ce produces preservative, flavor and additive. So a ɓangaren chemical industries akwai kuma wanda suke taimakawa ko kuma wanda suke sarrafa abubuwan da suka shafi abinci. Daga cikin akwai preservative, ma'ana chemical da zaka sa abinci zai daɗe bai ɓaci ba, da kuma flavors, a wasu abubuwan da zaka sa ka ji ƙanshin wani abu. Misali yanzu sai a sa maka wani a drinks ne, zaka je ka sayo wani abu haka, amma ka sa ruwa ka sa shi, zaka ji abun na ƙanshin abun da kake so. In lemu ne, zaka ji ƙanshin lemu. In a ƙanshin kankana, zaka ji abun na ƙanshin kankana. Kamar irin wani abun da ake jiƙawa lokacin azumi ake sha, wasu ake sayarwa dai haka, irin su Tiara. So example of chemical products. So a cikin waɗannan akwai abin da ake cewa chemical products. Waɗannan su ne kamar haka: akwai sulfuric acid, akwai ammonia, akwai sodium hydroxide. In baka san ma menene waɗannan ba, kwantar da hankalinka, duk zaka san su. Duka waɗannan chemicals ne. Wannan acid ne, wani acid ne mai ƙarfi, ana ganin sulfuric acid wanda ake sawa a ruwan batir, shine wannan. Sannan ammonia shi kuma ana shi ma dai yana cikin chemicals. Sannan akwai sodium hydroxide, shi ma yana da ƙarfi, base ne shi. Sannan akwai sodium ɗin da kanta. Sannan kuma a nan akwai plastic kamar irin tampo ko kuma ce leda. Sannan kuma akwai ethanol. Ethanol giya ne, kusan in ce yes, giya. Sannan paint. Duka waɗannan abubuwa ne da ake samu a matsayin chemical, da kuma detergent, ma'ana sabulu da kuma Omo.
Important of chemical industries. To, menene amfanin chemical industries? Sai aka ce chemical industries plays a crucial role in a nation or state. Most developed countries have a lot of chemical industries because of the use of product and low raw materials they provide for domestic, school use. Ma'ana ko na gida ko na makaranta, and many for domestic use or school use for many manufacturing and for many manufacturing companies. So chemical industry suna samar da kayan aiki ko kuma ɗanyen kayan da, ma'ana kayan da wasu kamfanoni suke buƙata domin su sarrafa su, su mai da su wasu irin kayayyaki, kamar yadda za mu gani a nan. So daga cikinsu akwai haka, akwai kamar wannan. So important chemical industries are, there are some important of chemical industry are listed below. Na farko akwai provide raw materials, suna samar da kayayyakin da wasu kamfanoni za su sarrafa, kamar irin acid, dyes and plastic, duka suna da matuƙar amfani, ma'ana kamfanoni da yawa suna buƙatar su domin su sarrafa nasu kayayyakin. Sannan kuma akwai support agriculture, haka suna taimakawa wurin samar da chemical da ake amfani da su a agriculture. Sannan improve healthcare ta ɓangaren kiwon lafiya, haka contribute to the food industry kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan cleaning and hygiene, sannan drive industrial development. Ma'ana idan ana samun chemical industry da suke samar da raw material, in aka ce raw material ana nufin kayayyakin da wasu suke buƙata domin sarrafa nasu kayayyakin. Kamar mai yin biredi, raw materials nashi su ne kamar a samu fulawa da suga, ko in ce sugar. So waɗannan su ne raw materials. So idan akwai chemical industry a kusa da ku, dalilin da za a samu raw materials, hakan zai sa duk wasu kamfanoni da suke amfani da irin raw materials ɗin da wannan chemical industry ke samarwa za su iya gina kamfanin su kusa da wannan chemical industry ɗin nan. Dalili da haka za a riƙa samu, za a bunƙasa wasu, misali industrial development, su wasu industries da yawa za su samu, za su zo su gina a kusa da wannan dalilin chemical industry. Sannan aka ce generate employment. Dalilin haka kuma chemical industry kafin a misali during manufacturing process dole ana buƙatar ma'aikata, ana buƙatar masu sufuri, misali masu ɗaukan kaya zuwa wani wuri kamar irin direbobi, sannan akwai masu yin research. Duka waɗannan aiki ne wannan industry zai samar. Sannan support energy production. Dalilin chemical industry muna samun man fetur, man fetur kuma ana samun shi ne daga chemical industry da muka yi bayani, muka ce petrochemical industry. So sai kuma na ƙarshe shine support energy production, sai kuma promote research and innovation. Dalilin research za a iya samun abubuwa daban-daban da chemical industry kan iya janyowa. Dalili da an samu chemical industry za a iya samun wasu alternative na misali energy da baya cutarwa ko kuma baya kawo matsala wa environment, kamar irin biodegradable plastic and chemicals. Wasu irin ledodi ko kuma wasu plastic da za a iya, misali, za su iya ruɓewa, shine biodegradable, da kuma chemicals ɗin za su iya ruɓewa. Ba irin misali yanzu a ce an zo kamfani na samar da ledodi, misali muka ga leda yana da illa sosai, dalili da baya mutuwa da wuri ko kuma baya mutuwa zai kawo wa muhalli matsala in ba ƙonawa aka yi ba. Sannan contribute to economic growth, ma'ana yana taimakawa gina tattalin arziki na ƙasa ko kuma wata state. So idan gari akwai kamfanoni da yawa ko kuma akwai chemical industry, wasu kamfanoni za su iya zama a wannan gari ko kuma a wannan ƙasa. Dalilin wannan ƙasa ɗin ta samu chemical industry, wasu industry su sun ginu ɗin, za a samu aikin yi. Dalilin an samu aikin yi, za a riƙa samun wasu kayayyakin da za a riƙa samarwa a wannan wuri. Dalilin an samu waɗannan kayayyakin, gaba ɗaya zai mu ce tattalin arzikin wannan ƙasa ko kuma wannan wuri ɗin zai bunƙasa. Dalilin farko shine chemical industry ɗin. So manya-manyan ƙasashen duniya suna da chemical industries da yawa, dalili da ci gaban da suke da shi kuma shi yasa suke ci gaba da samun ci gaba. So wannan shine ƙarshen bayanin mu akan Introduction to Chemistry. Wannan ba wai topic ne mai wani daɗi ba, kuma ba wai na koya maka wasu abubuwa na musamman ba ne, amma ya zama kamar dole sai mun yi shi domin ce na cikin abubuwan da ake buƙatan kai ka sani. So don haka a darasinmu na gaba za mu fara ɓangaren chemistry da ake buƙatan ka mai da hankali sosai a kai. Wannan su ne za yi magana akan irin su chemical change da physical change da sauransu. Sannan this is Hausa version of this lesson. If you want to see the English version of the same lesson, you can check this lesson or the lesson in our playlist titled Chemistry for English. Wannan shine ƙarshen wannan darasi. In har ka ji daɗin wannan darasi, har kullum kai mana like, kai sharing, kai commenting, sannan kai subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin taimaka za ka yi ba wurin bunƙasa channel namu na Mining Science School. Mining Science School har kullum muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wasu darussa na gaba. Thank you.